Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Yan bindiga suna sulalewa suna komawa makwabta yayin da sojoji suka ritsa su a Zamfara da ruwan wuta. Dakarun sojojin saman Najeriya sun shiga dajin Zamfara suna ƙoƙarin ganin bayan 'yan bindiga. 'Yan bindigan da suka yi rai suna shigowa jihohin makwabta domin su samu sauƙi. Gwamnatin Sokoto ta ɗauki matakin domin toshe 'yan bindiga da ke shigo mata. A daidai lokacin da dakarun sojin Najeriya ke ci gaba da kaiwa 'yan bindigan hari a Zamfara, miyagun sun fara tserewa domin su tsira da ransu. Rahoton jaridar Daily Trust ya ce 'yan bindigan suna ta yin hijira zuwa makwabtansu a halin yanzu. Garin Dange Shuni a jihar Sokoto ya iyaka da Zamfara. Mazauna garin sun shaida wa BOA cewa suna ganin yadda 'yan bindigan suke barkowa daga makwantarsu. Wani bawan Allah ya shaida wa 'yan jarida cewa waɗannan 'yan bindigan suna fitowa a gigice suna fasa shaguna da gidajen mutane domin su saci abincin da za su ci. Har ila yau kuma an samu labarin wasu daga cikin 'yan bindigan suna karɓan baburan bayan Allah domin su ɗebe man fetur ɗin da yake cikin nasu baburan su zuba wanda suke kai. Daga cikin waɗannan masu hijiran ne jaridar ta ce suka ɗauke mutane 20 a Bisalam da garuruwan Illaral Bisalam da Fajaldu a hanyar Sokoto zuwa Gusau. Da yake magana da BOA, kwamishinan tsaro na Sokoto, Kenal Garba Moyi Isa mai ritaya, ya tabbatar da wannan labari, amma ya ce gwamnati ta ɗauki mataki. An toshe dukkanin hukumomi 10 na jihar Sokoto da suke kan iyaka da Katsina, Zamfara da Kebbi da kuma ƙasar jamhuriyar Nijar. Kwamishinan tsaron, wanda tsohon soja ne, ya yabi ƙoƙarin sojojin da suke yi a Zamfara, amma ya ce kamata ya ritsa sauran jihohin da 'yan bindigan suke ciki. Ganin yadda aka toshe layukan wayoyi ake ci gaba da kaiwa miyagun farmaki a Zamfara, an ji raɗe raɗin an soma yawo za a toshe hanyoyin sadarwa na jihar Kaduna. Gwamnatin jihar Kaduna ta karyata wannan, ta ce idan har akwai buƙatar a rufe hanyoyin sadarwa za a sanar. Gwamna Naziru El Rufa'i ya ce har zuwa yanzu babu wani sahihin labari akan wannan batun rufewar. Da kada kana muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Ku yi like da comment gyara ko ƙorafi.